Alaƙa ta tsakanin namiji da mace alaƙa ce ta cike wa juna gurbi. Kowa yana da lalurar kowa. Inda za a samu wani namiji ya ce yau ni kan bani bukatan mace a rayuwata kwata-kwata, to ina jin ya kamata a yi mai taron addu'a a kuma taya shi neman magani. Inda za a samu mace ta ce ni kam yau na ji na wadatu a rayuwata, ban bukatan namiji ya sa min hannu a komai na rayuwata, ni na tsaya da kaina. Irin wannan tunanin da ake kawo mata yanzu, mace ta ji wai za ta tsaya da kafar ta, ƙarya ne wallahi. Ko ta ji a zahiri ta tsaya, a ƙarƙashin zuciyarta akwai wata tawaya da wani naƙasu da take ji, ko da bata fito ta faɗa ba. Saboda Allah maɗaukakin sarki haka ya tanadar da halittar mu cike wa juna gurbin juna, mu ebe wa juna kewa, mu ƙosar da junanmu da abubuwa da bukatu da kowanne ɓangare yake buƙata a cikin abin da ya shafi zamantakewa. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ga wanda za su yi tuntuntuni ne za su gane haka. In kika kalli duka ɓangarorin, za ki ga cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ya adana wasu sirrika a cikin alaƙa ta auratayya, wadda yake lallai akwai buƙatar cewa ma'aurata su fahimci wannan sirrika da muhimmancin da suke da shi, domin su yi ƙoƙarin su cike ma wa junansu irin wannan gurbi da suke buƙata.